Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Daga Jalingo kai tsaye suka yi shatar mota zuwa Mambila aka yi wa mahaifiyata sutura. Mutuwar Inna Ashe ta fi taɓa yaya Umar fiye da kowa a gidan nan. Dan shi bai san cewa ba ita ce ta haife shi ba ma. Umar bai san maraicin uwa ba sai akan Inna Ashe da ta rasu. Kulawar mu ta koma hannun Ummati. Duk da Ummati bata raga mana komai ba na kulawa da tarbiyya, amma kakar mu ce kuma tsohuwa ce. Kulawar kaka daban, kulawar uwa mahaifiya daban. Idan ka haɗa duka biyun zaka fi kowa morewa. Uwa ta kwaɓe ka har da bulala, kaka ta lallashe ka da tuwo da koko. Tunda dai kaka da sangar ta jika aka santa. Mafari kenan da rainona ya koma hannun Ummati. Muka shaƙu wata irin shaƙuwa da kakata Ummatin Mambila. Ƙaƙƙarfar dattijuwa ce, doguwa, fara, mai kyawun sura, wadda ba ta ɗaukar kowanne irin wargi ko raini akan jikokinta. Zaka iya yi mata komai ka kwana lafiya, amma kada ka taɓa Aisha da Umar. Da ganin Ummati zaka san an zuba zamani kuma an zuba kyawu, an juya miji a lokacin ƙuruciya. Abu na farko da ya asasa shakuwar mu zuwa shakuwar da ta zarta ainihin wacce take tsakanin kaka da jika, ta zama ta mahaifiya da tilan yarta, ta sanya kuma ta ɗora min soyayyar duniya shine kasancewar ita ba taɓa haihuwar ɗiya mace ba. Na biyu kuma ita ta shayar da ni daga madarar shanunta, kuma na ci sunan mahaifiyata wadda ta yi mata biyayya sosai. Baba Gidado ya yi aure da jimawa da Jaru, matar wani marigayin abokinsa, bayan tsayin lokacin da ya ɗauka babu aure, dan ya tabbata ba zai sake samun mace tamkar Ummu Faruk ba, kamar yadda yake kiran Hasso har gobe. Amma ko kaɗan baya jin daɗin ta. Haka dai ake zaman da daɗi babu daɗi. Ya riga da ya saba da matarsa Hasso, mai addini, mai haƙuri da kuma godiya da dukkan abin da ya kawo mata. Mai yakana wadda ko kara ya ajiye ya ce kar ta tsallaka ba za ta tsallaka ba. Wadda in ya ce farin yadin nan baƙi ne za ta ce da shi baƙi ƙirin makuwa. Amma Jarufa aka san Hasso ce a komai. Ya yarda haƙiƙa Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Da bai ɗauke masa Hasso ya haɗa shi da Jaru ba, da bai raba Mamman da Aishatu ba, saboda waɗannan matan guda biyu tamkar hurul ainin duniya suke ga mazajen da Allah ya baiwa su. Ga kyau ga kuma kyawun hali, ga addini da nasaba mai tsafta. A hakan dai suke zaune shi da Jaru, yau fari gobe tsumma, saboda yayi alƙawarin ba zai taɓa sakin mace a rayuwarsa ba, sai dai ta binne shi ko kuma ya binne ta. Babbar damuwarsa da Jaru shine ta ƙi jinin Umar Faruk, ba dama ya zo ɓangaren su goye da ni za ta kora mu da tsawa da bulala. Daga sanda ta fahimci Umar ɗansa ne na cikinsa ba na ƙaninsa ba, tsanar take yi wa Umar ta ƙaru, saboda ƙanin nasa wanda ta fahimci a Jos yake zaune zuwa yake ya koma. Kullum ya zo tsarabarsa ta Umar Faruk ce, baya ko ta kan tasa yar da ya haifa a cikinsa sai dai Umar. Umar dai Umar dai, ko ina ka shiga sunansa ne a bakin jama'ar gidan nan, alamar ya gama mamaye zukatansu. Ita kuma Jaru sai wata jarabta ta same ta. A nan duniya babu namijin da yake burge ta irin Mamman saboda gayansa, bokonsa da tsaftarsa ya fita daban da mutanen garin Mambila, domin a lokacin yana aikin koyarwa ne a jami'ar Jos a matsayin lecturer. A lokaci guda kuma yana haɗa digirinsa na uku a jami'ar Jos ɗin. Lokaci-lokaci yake zuwa Gembu, kuma idan ya zo ɗin baya jimawa, bai fiye yi sati ko kwana 3 ba ya koma. Kasancewar dukkaninsu a gidan gadonsa suke zaune har zuwa lokacin, illa kowa da ɓangarensa. Ɓangaren Ummati da jikokinta daban wanda yake daga can ƙarshen gidan, nasu ita da Gidada daban a tsakiya, sai na Mamman ɗin da yake a farkon shiga gidan wanda a kullum yake rufe, sai dai idan ya zo garin Umar yake buɗewa ya share masa ya shigar da kayansa. A babban zauren gidan kuma ɗakin baffan mu Amadu ne, wanda a wannan shekarar Abba wato Mamman sunan da na mayar masa kenan tunda na soma baki, shi kuma Baffa Gidado in ce masa malam. Abba ya samar wa Baffa da mu tagomashin tallafin karatu daga Federal Scholarship Board, inda zai yi karatun digiri akan diplomasiya. A wancan lokacin sa Abba su ne manyan 'yan bokon da ƙasar Najeriya yankin arewa maso gabas ke ji da su da kuma alfahari da su. Yana daga cikin pioneers na malaman tsangayar tsimi da tanadi ko kuwa tattalin arzikin ƙasa. Lokacin da aka fara darasin a jami'ar Bayero suna da damarmaki masu yawa akan scholarship. Ya baiwa samarin Mambila da dama tallafin karatun scholarship. Kasancewar a zamanin ba duka ne suka yarda suka karɓi ilimin boko ba, a san da ya kutso Taraba ya isko Mambila sai ɗaiɗaiku irin Sabba. Don haka su suka fi kowa cin gajiyarsa. Akan Mamman Jaru ta raina Gidaɗo, take kuma ganin ta yi rashin dace da aurensa. Da ta san da ƙaninsa ba za ta auri wannan ba. Har fata take yi ya mutu don ta samu damar auren ƙanin nasa. Ita kam dama ba 'yar asalin Mambila ba ce, baƙin haure ce daga yankin ƙasar Kamaru. Tsautsayi ne ya kai shi ga aurenta, kasancewar tsohon mijinta mai rasuwa Malam Jibo amininsa ne kuma bata taɓa haihuwa ba. A tunaninsa rashin haihuwar da bata samu da Jibo ba tsawon shekaru 15 da suka yi tare shi zai sanya ta so tilan ɗansa Faruk da taya Ummati kulawa da shi da ƙanwarsa. Ba da jimawa ba ya fahimci babu wanda ta tsana a duniya irin Umar ɗin. Abin da ke ranta akan ƙaninsa Mamman ne bai taɓa sani ba, kuma tunaninsa bai taɓa bashi hakan ba. To ta ina ma zai taɓa tunanin matarsa ƙaninsa take so har zuwa wannan lokacin da ya amsa sunan doctor na ilimi. Mamman Gyambo bai yarda ya Ya yi aure ba. Faɗa da nasiha da tsoratarwa babu irin wanda Ummati ba ta yi masa, amma yaƙi. A ƙarshe Jaru ta ga babu mafita gare ta ta samun daman auren Mamman idan har Gidaɗo na raye. Sai ta soma tunanin hanyar da za ta bi domin ta kawar da Gidaɗo. Dukkan abin da ta yi tunanin yi sai ta ga cewa za a iya gane ta. A ƙarshe ta nemi guba mai tsinka hanji ta saka masa a cikin fura, ta zauna jiran dawowarsa. Tun tana gadin dawowarsa ta saka furar da abincin a gaba, tana ta kiyasin gobe iwar haka tana cikin takaba. Wata 3 masu zuwa sai ta maye gurbin wanda ƙanin, ko da tsiya ko da arziki. Tana nan zaune tana wannan saƙa da warwarar ne har wani mugun kashi ya zo ya matse ta. Da fari ta yi ƙoƙarin danne shi, musamman da yake lokacin dawowar Gidaɗo yayi, amma bayan gidan nan ya ƙi yarda da hakan, neman fitowa kawai yake yi ko ta halin ƙaƙa. Sai ta ga cewa za ta iya zuwa ta yi kashinta ta dawo ba tare da ya dawo ko wani ya shigo ɗakin ba. Ta ajiye masa inda ta saba ajiye masa abinci, ta koma sashenta. Ta shiga bayan gida kenan Gidaɗo ya shigo tare da wani saurayi. A nan falo suka zauna suna hira. Ya ɗauki furar ya baiwa bakon yana faɗin, "Jira ta fito Bashari, na san ta zaga ne, ga nan fura ka sha, bari in dubo ashe a cikin gida, na ji kukanta yayi yawa, yanzu haka Faruku ke cin zalunta." Ya saka takalminsa ya nufi gidan da sauri, babbar rigarsa na neman taɗe shi, don inda abin da ya fi tsana a duniya to kukan Aisha ne. Bakon da ya kira da Bashari kuma ya kafa kai a fura yana kwankwada, don a yunwace yake ainin a matsayinsa na matafiyi. Ko ludayin kan faifai bai saka ba don kada ya bata masa lokaci a yunwar da ya kwaso tun daga ƙasar Kamaru. Yana sauke ƙwaryar daga fuskarsa suna haɗa ido da yayarsa Jaru. Jaru ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Na shiga uku na lalace. Bashari, furar Gidaɗo ka sha kuma furar da na saka wa guba ce fa." Maganar da ta yi yayi daidai da dawowar Gidaɗo tsakar gidan tare da Ummati. Yana ɗauke da ashiya kafaɗansa, Umar yana biye da shi. Suna jin abin da Jaru ke faɗa cikin yanayi na rashin hayyaci, cewar ya ci guba da ta sa wa Gidaɗo don ya mutu ta auri Mamman. Abin nata kamar ƙaiƙayi ne ya koma mata. Kasancewar Gidaɗo malami ne, ya raɗe yana yi wa kansa da 'ya'yansa tsari iri-iri, ba dai mutum ba sai dai Allah. Ko kafin su farga, Basharin ya fara shore-shore, ko fana fita daga bakinsa, sai kuma jikin ya saki baki ɗaya, alamun babu sauran rai a jikinsa. Wannan bakin al'amari da ya faru a gidan Malam Gidaɗo babu wanda bai ji labarinsa a garin Gembu ba. Aka saka Jaru a waƙa, hukuma ta yi mata hukuncin da ya dace. Baba Gidaɗo ya yi alkawarin ba zai saki mace ba, amma Ummati ta saka shi a gaba sai ya saki Jaru a take, in ya so ya yi kafara. Wannan ba matar zama ba ce. Wannan shine ya kawo ƙarshen auren Jaru wato Hadiza da Gidaɗo Dalhatu Gembu. Malam Gidaɗo Dalhatu Gembu hakika ya firgita da al'amarin mata, wanda ya kai shi ga cewa babu shi babu ƙara aure har abada. Waya kan ƙaninsa ta yi niyyar kashe shi. Wannan wani irin rikitaccen zamani ne na son zuciya da rashin tsoron Allah. Da yake shi fa'alul lima yuridu ne, sai ya juye abin akan ɗan uwanta. Shi kansa Dr. Mamman Gembu da ya zo garin ya samu labari ya firgita iya firgita. Allah ya tuba, ko mata sun ƙare a duniya ai ba zai auri matar yaya Gidaɗo ba, ko da mutuwar yayi ta Allah da Annabi. Shi kam a lokacin sai ya ƙara jin tsoron duniya da na kaidan mata. Ya kama Umar Faruk da Ashe da ke zaune bisa cinyoyinsa, ya rungume a jikinsa yana nema musu tsarin Ubangiji daga mugun ji da mugun gani da sharrin mutum da na aljan. Ya roki Allah ya raya su har su aurar da su da hannunsa shi da yayansa. Ya yi alƙawari tun a lokacin idan har yana raye to ashe ba ta da miji sai ɗan uwanta Umar Faruk. Umar kuma ba shi da mata sai ƙanwarsa Aisha. Kada su je bare su cutar da su da sunan aure. Wannan abin da ya faru din ya ƙara nesanta shi daga kan turbar son sake aure shi ma. Dan sauran hope ɗin da ya fara samu na yin aure bayan ya kammala digiri ɗinsa na uku ya burwa. A lokacin ya cika shekaru 35 a duniya. Saboda kyawun surarsa na 'yan gyambu da kamewarsa, Allah kaɗai ya san iyakar matan da ke haukan ya aure su a can jami'ar Jos inda yake aikin koyarwa. Lamarin Jaru ya taɓa Malam Gidaɗo sosai, ya kasa barin ransa. Tun daga lokacin kuma sai ya fara shiga ittikafi, yana nema wa 'ya'yansa tsari daga sharrin mutane. Ya fara fama da ciwon siga kaɗan-kaɗan da hawan jini wanda a ƙarshe ya kwantar da shi. Mamman ya ɗauke shi ya tafi da shi Jos don ya ga ƙwararrun likitoci. Sun sha jelan asibiti kafin samun sauƙin abin. Ina da shekaru 3, yaya Umar yana da shekaru 10. Allah ya yi wa bafana Malam Gidaɗo Gyambo rasuwa a cikin sujjadar sallar asubahi. Rasuwar ɗan uwansa Gidaɗo ta kassara shi har fiye da rasuwar matarsa uwar 'ya'yansa. Ashe na ci sunan mahaifiyata ne wato Aishatu. Babanmu ke kira na da Siyama, kasancewar an haife ni ne a cikin watan azumin Ramadan. Ummati kuwa azumi take kira na da shi, yayin da a bakin yayana Umar nake baɗo, wato kyakkyawa da harshen mu na Mambila. Kowa kenan da sunan da yake kira na da shi a gidanmu, wani baya taɓa aran na wani. Dr. Mamman Gembu lokacin ya bar jami'ar Jos ya koma aiki da Economic Community of West African State wato ECOWAS, sai suka mai da shi aiki a babbar headquarter ECOWAS da ke Najeriya da ke birnin tarayya. Yana nan a gwauransa. A rayuwar Ummati Tilaba yana nan a gwauransa. A ruwayar Ummati ta ce wai aljana ce ta aure shi, shi yasa ya ƙi yayi aure. Kuma da zamansa a haka ai gara mata da ya auri jinsin jinnu. A duk ranar da ta Abba a gaba tana gaya masa hakan, sai mu yi ta sheƙa dariya kenan ni da Yaya Umar, har sai Abba ya yi kwafa ya fita ya bar mata gidan, sannan zai huta da sharrin Ummati. Shi kuwa Uncle Adam, wato Young Abba, sunan da nake kiransa da shi kenan tun ina karama saboda ɗasawar mu, ya daɗe da gama karatun da yake yi tun kafin ya dawo ya samu aiki duk ta sanadin Abba da US Diplomatic Mission. Ya auri wata abokiyar karatunsa mai suna Nasara Alƙali, 'yar asalin garin Katsina, tushen unguwar Alƙali, wadda suka yi karatu tare amma ba a fanni guda ba. Ita Nasara aikin jarida ta nazarta, da yake sarkin raha ne autan na Ummati, idan Ummati ta saka shi a gaba tana masa ciwon baki, ya rasa inda zai yi aure duk kyawun matan Mambila, amma ya tsallake su ya je ya auro bakar Bahaushiya. Sai ya yi maza ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ala sutturi buƙui Ummati, ba zan aure 'yan Mambila ba tunda matan duniya ba su ƙare ba. Kada su mutu su bar ni da goyon 'ya'ya in kasa sake aure, ko in sake aure a saka mun guba a abinci." A duk sanda Ummati ta yi masa ƙorafin yaƙi auren gida, abin da yake gaya mata kenan ya kashe bakinta. Ita kuma sai ta ce, "A'a Adamu, kai maza ka tuba, don haka ba a yi wa Allah wayo, kuma mutum baya tsallake kaddararsa." Sai kuma ta tuno Gidaɗo, sai kaga ta saka haɓar zani ta rufe fuska ta yi ta sharar kuka a gaban mu tana faɗin, "Ya Ubangiji, na binne mahaifinsu, na binne babbansu da hannuna," tana yi tana ɗaga tafin hannunta, "na bizne matayensu baki ɗaya, ina roƙonka ya Allah, sauran biyun nan ka bar min su su binne ni da hannayensu, in samu masu yi min addu'a. Allah ka sa kada in ƙara binne ‘ya'yana, sai dai su su binne ni." A yanzu haka shi Young Abba, wato Bafa Adamu, da matarsa Anti Nasara a jihar Lagos suke zaune, inda diplomatic office na ƙasar Amurka ke tafiya da ayyukansu tare da shi. Masu iya magana kan ce rai dai baya rabuwa da rabo sai dai idan ya ƙare, ko su ce komai lokaci ne, musamman aure lokaci gare shi, kuma kamar haɓo yake idan lokacin da aka kaddara ma ɗan adam yinsa ya zo. Abin mamaki a wannan zuwan da Abba ya yi Mambila, ya zo ne da zancen da ya baiwa kowa mamaki, wato ya samu matar da zai aura a can Abuja, diyar shugaban wajen aikin su. Ummati ta ɓantari goro ta tauna kafin ta ƙura masa ido da son gane yana cikin hayyacinsa ko kuwa wannan matar asiri ta yi masa, dan an ce abin da matan barikin suka fi ƙwarewa a kai kenan idan sun ga mazan da suka yi musu. Bata ga komai a tattare da shi ba sai wata irin nutsuwa da murmushi mai kwantar da rai wanda ya nuna baya cikin hayyacinsa, yana cikin tantagaryar soyayya kuma. Matan Gembu da na kabilar Mambila sun kare ne? Cikin izgili da taunar goro Ummati ta tambaya. Cikin lallashi da kwantar da murya Abba ya amsa mata da cewa ba su kare ba Ummatin Mambila, kuma har abada ba za su kare ba. Wannan din ce dai kawai hankali na ya kwanta da ita, ba ita ce tace tana so na ba, ni ne na ganta da kaina a gidan mahaifinta, na yaba da hankalinta, tarbiyyarta da gidan da ta fito. Na roki mahaifinta cikin alfarma da ya bani ita kuma ya amince saboda ƙaunar da yake yi min, ya ce in zo in turo magabata na. Ko babu komai bayanan da yayi abun a duba ne, don haka Ummati ta rasa abin cewa. Can kuma sai ta ce, "Ka bani kwanaki 3 zan yi istikhara." Jiran kwanaki 3 a garin Mambila da suka zamar wa Abba tamkar jiran shekaru 3, don haƙiƙa yana son Wasila sosai. Bayan kwanaki 3 kuwa Ummati ta ce da Abba ya je ya samu waliyansu, wato aminan mahaifinsu marigayi Malam Dalhatu, su je su nema masa auren. Bata ga komai a tattare da yarinyar ba sai alkhairi mai tarin yawa a tattare da ita. Ta tambaye shi ko 'yan asalin ina ne, ya ce mata Katsinawan Dikko ne, aiki ne kawai ya kai mahaifinta Abuja kamar yadda ya kai kowannen mu. Ummati ta yi murmushi tana karantar farin cikin da yake ciki duk da yana ƙoƙarin dannewa, ta ce, "Kai da ɗan uwanka duk Katsinan kuka gudu ko? Ina nan zaune kan shimfiɗa ta, za ku zo neman ƙarin ta bibbiyu a Mambila dan matanmu ba su da maraba da hurul ainin aljanna." Abba yayi dariya sosai ya ce, "To babu laifi Ummati, bari sai mun ƙarasa aljannar gaske sai a ƙara da su ɗin ko?" Kowa yana ta murna Abba zai yi aure, amma ban da ni. Ƙarewa ma baƙin ciki nake yi sosai, ni ba na son matar duk da za ta auri Abba gaskiya, haka kawai ta raba mu da shi. Ranar da na yi kuskuren faɗin wannan maganar, Yaya Umar sai da ya buge min baki da tafin hannuna. Ummati kuwa cewa tai, "Irin ki kam kishi za ku yi har da na balbalin bala'i wanda bai dace ba. Allah ya shirye masu kishin iyayensu. Matarsa ai uwarki ce inda tunani, kada in ƙara jin wannan maganar a bakin ki Azumi. Shi ma idan ya ji ba kya so ko bai fasa ba, za ki sanyaya masa gwiwa ne. Ke daban a wajensa, matarsa ma daban. Da wannan zaman da ya shekaru 15 cikin gwaurantaka, ba gwara ya auri ko ma wace ce zai aura ba, ai ta rufa masa asiri ta kuma taimaka masa." Wannan magana ko kaɗan bata sa na ji farin ciki da auren Abba ba. Damuwa sosai na ɗauka na saka wa raina a kai, babu gaira babu dalili, har da ƙin cin abinci wuni guda. Har Yaya Umar ya gane fushi nake yi da dukkan su tunda babu wanda ya bi bayan ra'ayina. Na zo wucewa cikin gida daga Islamiyya, na gan shi zaune akan dakalin ƙofar gidanmu yana karatun jarida. Wucewa na yi ba tare na yi masa magana ba, don har zuwa lokacin ina jin haushin buge min bakin da ya yi akan matar Abba da bata kai ga zuwa ba ma. Umar ya bi ni da kallo ta ƙasan idanunsa har na wuce ciki ya ce, "Baɗo, kawo min buta zan Yi alwala, magariba ta yi. Na zumbura baki na yi cikin gida ina cewa a raina, za ka ga buta tunda kana bayan auren Abba, kai ma idan ta zo raba mu za ta yi, dan na fahimci ta fi ni farin jini yanzu a wurin ku, dan babu abin da suke yi duk gidan nan a yanzu sai shirye-shiryen tarbar matar Abba. An yi renovating gidanmu sosai, ya koma na zamani, saboda a nan gidanmu za ta fara zama na tsayin sati 4. Na ji Ummati tana faɗin saura kwanaki 3 a ɗaura aure. Ya Umar yana can yana jiran buta har aka kira sallah. Dole ya shigo cikin gida ya ɗauka da kansa, yana mamakin share shin da na yi. Sanda ya shigo shi ma alwala nake yi a gindin famfo, ya ce, "Baɗo, kin kyauta ko ni kika share ko?" Ƙasa ƙasa na yi magana yadda Ummati ba za ta jiyo ni ba, nace, "Amaryar Abba ta ɗauko maka, tunda har za ka iya buge min baki a kanta." Dariya ya ce, "To ni menene gamina da amaryar Abba? Ban san ta ba, bata san ni ba. Rashin kunya kika yi na hukunta ki. Shin ma wai menene matsalar ki ne da auren Abba? Kada dai kina nufin kishin babanki kike yi?" Zaro idanu na yi ina kallon ya Umar, amma can a ƙarshen ƙasan idanun tabbacin hakan ke bayyana kansa baro-baro. Wato tawa mahaifiyar nake tayawa kishi wacce ke ƙarƙashin ƙasa har ta zama turɓaya. A fili kuma nace, "Ba haka ba ne, zan gaya maka dalili na ya Umar bayan sallar isha'i." Ana idar da sallar isha'i kuwa ya Umar ya shigo gidan kamar yadda ya saba. Ummati na lazumi har zuwa lokacin. Ban taba ganin mutum mai yawan jan tasbaha irin Ummati ba. Abincin daren sa na fara ɗauko masa. Gudun ƙurna ne da miyar taushe Ummati ta yi mana. Yana buɗewa ya matsa fuska ya ce, "Haba Ummati, kin san bana son wannan abun." Ta harare shi ta cikin hasken ƙwallon tarkin da ya haske fararen fuskokinmu. Bata ce masa komai ba dan bata gama lazumin nata ba. Ya miƙe tsaye yana karkaɗe jikinsa yana faɗin, "Da in ci wannan kulakulan naki ya sa ni bacin ciki, gara in yi birki a teburin mai shayi a soya min lafcecen kwai da zazzafan shayi da ya ji madara mai kauri." Ai jin haka yawuna ya tsinke, na miƙe ina cewa, "Sai dai mu je tare, ba za ka ci kai kaɗai ba." Wata harara ya sakar min ya ce, "Teburin mai shayin zaki je? Ki yi zaman ki, zan kullo miki. Ni ba teburin mai shayi zan hau na zauna ba, raka ka kawai zan yi, muna tafi muna hirar mu akan abin da ya dame ni. Na gaya maka ya Umar ina da damuwa." Da wannan ya Umar ya yarda muka tafi tare, dan ya san ni wajen kafiya, ko ya ƙara turzawa ba haƙura zan yi ba. Ummati kuwa ko kallon mu bata yi ba, ta ci gaba da lazuminta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata.